Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 18 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da ikonsa tare da yafiyar fitattun mutane sama da 150 laifuka da aka same su da shi. Daga ciki akwai Mamman Basa da Faruku Lawan da wasu da suke raye da waɗanda suka mutu. Tinubu ya ce ya yi hakan ne bisa nadamar da suka yi kan nuna abin da suka aikata. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci a gaggauta sakin Nnamdi Kanu da ake zargi da ta'addanci a ƙasar. A cewar Atiku, ci gaba da tsare Kanu cin zarafi ne. Nnamdi Kanu shi ne jagoran 'yan tawayen ƙungiyar IPOB mai rajin ɓallewa daga Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce babu wata kotu da ta haramta musu ci gaba da bayar da izini ga masu motoci da ke amfani da gilashi mai duhu. Mai magana da yawun 'yan sanda a Najeriya Benjamin Hundeyin ne ya tabbatar da hakan, yana mai cewa dakatarwa da tabbatar da dokar da suka yi na wucin gadi ne bayan umarnin babbar kotun tarayya a Warri ta jihar Delta da ta dakatar da su. Ana fargabar mutane biyu sun rasu sanadin rikici tsakanin manoma da makiyaya a jihar Jigawa. Lamarin ya faru ne a Dagaceri da ke ƙaramar hukumar Birniwa a jihar, kuma aka jikkata wasu mutane bakwai. Rundunar 'yan sanda a Abuja ta kama mutane 12 da ake zargi da hannu a kisan wata 'yar jarida da ke aiki a gidan talabijin na Arise. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Alhamis, ta ce an kama mutanen ne bayan umarnin da kwamishinan 'yan sanda ya bayar don ganin an gudanar da bincike tare da kama waɗanda ke da hannu. An kashe 'yar jaridar ne a ranar 29 ga watan Satumban 2025 bayan an yi mata fashi da makami. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.